Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna karanta muku littafi mai suna Matar Sadiq. Kai da komo Bilkisu kawai take yi a cikin ɗaki domin yadda take jin tsananin yunwa. Can ta ce, "Kai, gwanda na je wajenta ko zan samu." Ta faɗa tare da fitowa daga ɗaki. Kai tsaye wajen Khadija ta nufa tare da zama ta ce, "Anti Khadija, iska ake sha ne haka?" "Eh," ta bata amsa a taƙaice. "Ko akwai aikin da za a yi miki ne?" "Babu." "To Anti Khadija, daman na ce dan Allah," tana faɗa tana so sa kai kamar wata tsohuwar munafuka. "Dan Allah idan kina da abinci ki san min, wallahi yunwa nake ji." "Okay, kawo plate ɗin." Da sauri Bilkisu ta miƙe ta je ta kawo plate. Khadija ta karɓa ta zubo mata abincin, ta karɓa tana godiya. Khadija ta tashi ta gyara murhu don ɗaura abincin dare. Tuwon ɗanyar shinkafa za ta yi da miyar ganye. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala girkin. Miyar ta ji kayan haɗi sosai, sai ƙamshi take zubawa. Khadija ba dai iya girki ba. Ƙarfe 8:30 Sadiq ya dawo daga sassan kaji manya-manya guda biyu. Ya miƙa wa Khadija. Ta raba ɗaya biyu ta ce, "Ɗaya mama, ɗaya Bilkisu, ɗayar kuma ni da kai." Ya ɗauki na mama ya je ya kai mata, ya dawo ya ɗauki na Bilkisu. Ko da ya je ɗakin ta har ta yi bacci, tsaki ya ja ya ce, "Ita wannan ba ta gajiya da bacci ne haba?" Ledar kazar ya jefa mata, ta yi firgigit ta farka tana murza idanuwa. "Sanda zuwa, yauwa ga naki nan, me a ciki? Idan kika buɗe za ki gani." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita. Kamshin da ta ji yana bugun hancinta ne ya sa ta yi saurin kai hannu ta ɗauko ledar ta buɗe. Idanuwanta suka yi arba da kazar, ta saki wani lallausar murmushi tare da lashe labbanta kamar tsohuwar mayya. Ta ce, "Shege, ashe yana da kuɗi." Tuwo ta kawo masa sai da ya ci ya ƙoshi, don yana son tuwon ɗanyar shinkafa, gashi kuma ta samu lafiyayyar miya. Ta kawo masa kazar, bai wani ci da yawa ba don ya ƙoshi. Ita ma bata wani ci da yawa ba, ta saka sauran a firij, da safe sai ta ɗumama musu. Daga nan suka wuce ɗaki abinsu. Bilkisu an cinye har an fara bacci, kamar wacce aka tsekara cikin baccin nata. Ta riƙa jiyo muryarsa sama-sama, ta tashi ta zauna ta yi shiru, tana ci gaba da jiyo sautin muryoyinsu. Tashi daga falonta ta yi ta shiga cikin ɗaki, bangon ɗakin su ɗaya da Khadija, ta je ta kara kunnenta kamar wacce za a faɗa wa magana a kunne. Ji ta yi hawaye na zirarowa daga idanuwanta saboda abin da kunnuwanta suka jiye mata. Ganin idan ta ci gaba da tsayawa a nan har abin da ya fi kuka za ta iya yi, hakan ya sa ta koma falo ta zauna tana faɗin, "Lallai ma babu munafikin Allah kamar wannan mutumin. Wato ni da nake amarya ma bai taɓa faɗa min irin waɗannan daɗaɗɗen kalaman ba sai akan waccan guzumar matar tasa. To wallahi ba za ta saɓu ba." Bilkis ta jima zaune a nan gurin ta ci kukanta sosai, zuciyarta kamar za ta fito, da haka har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Washe gari bayan ta gama haɗa musu breakfast, ta ɗumama kazar jiya ta bawa Sadiq. Bilkis ta fito duk haushinsu take ji. An yi tsinin baki kamar ya taɓo sama. Tana lura da Khadija da Sadiq, da zarar sun haɗa idanu suke sakar wa junansa murmushi, wanda ta rasa gane ko na menene. Nan take ta ƙara ƙuluwa, ko ina kwana bata yi wa Sadiq ba, ballantana kuma Khadija. Har ya gama karinsa ya yi shirin fita, ganin bata gaida shi ba ya sa shi zuwa wajenta tare da faɗin, "Kin tashi lafiya? Tunda ke ba za ki iya gaishe ni ba, bara ni na gaishe ki, ko ba ki da lafiya ne?" "Lafiya ta ƙalau." "Okay, iskanci ne kenan." Ƙara turo baki gaba ta yi. Ya kalle ta tare da girgiza kai ya wuce. Khadija ta taso ta raka shi har bakin ƙofa sannan ta dawo. Komai shafe-shafe mun san tsufa, dan duk wanda ya shafa mai mun san shi. Khadija na jin ta ta yi kamar bata ji ta ba ta yi ɗaki. Tana nan zaune ta ji sallamar ƙawarta Safiya, da gudu ta je ta tarbo ta. "A'a, yau ke ce a gidan nan? Wallahi kuwa yau Allah ya yi na zo, kuma na zo miki da haja. Ki ce dai ita ce ta kawo ki." "A'a wallahi daman ina da ƙudurin zuwa." "To mu je daga ciki." Ɗakin suka shiga kuwa. Hirar yau shagamo suka ɗan taɓa. Daga nan Safiya ta buɗe jakarta tana firfito da magungunan da ta saba siyarwa na gyara. Khadija ta ce, "Amma wallahi na ji daɗin zuwan nan naki, kamar kin san ina buƙatar su, sai dai kuma ba ni da kuɗi a hannuna." "Ai kuwa ba bashi. Kin ga wannan?" Safiya ta faɗa tare da nuna wa Bilkisu wata kwalba. "Eh, na gan shi. Wannan shi ake kira da sakishiya tagumi, hana kishiya bacci. Ni kin san irin wanda nake so, so nake ki bani wanda zai zautar min da shi." Dariya ta saki ta ce, "Idan wannan ne baki da matsala ai, kin kawo kuka gidan mutuwa. Kin ga wannan?" Ta ɗauko wani ta ƙara nuna mata ta ce, "Idan kika yi amfani da wannan sai abin da kika ce a gidan nan, kuma duk abin da kika tambaye shi ko da ba shi da shi sai ya je ya nemo miki shi." "Shegiya ƙawata, kamar kin san abin da nake so kenan wallahi. Ke dai kawai ki fito da kuɗi ki Siyi kaya ki ga aiki da cikawa, na tabbatar za ki gode mu. Haba ƙawata, mu sasanta mana sai ki bani. Kin ga gobe zan karɓi aiki. Idan na yi amfani da shi na samu kuɗin, sai na baki kuɗin ki har ma na yi miki ƙari. Tab, lallai baki shirya siya ba. Ki bari kawai idan kika samu kuɗin sai na kawo miki. Dan gobe barin garin nan zan yi. Kin ga ko ba zai yiwu na ba da kaya na bashi ba. Kar mu yi haka da ke mana. To me zai hana ki ranto? To ni wa zai ranta min? Idan kina so akwai wata mata da na sani mai dashi. A nan take ma cikin unguwar nan taku. Tana rantawa mutane kuɗi. To kina ganin ba matsala? Babu wata matsala. Bara na sa mayafi na sai mu je ko? Ta sanya mayafinta suka fito suka wuce. Gidan ba shi da wani nisa daga gidansu. Da suka je matar ta gane Bilkisu don sun je ganin amarya. Bayan ta ba su waje suka zauna suka faɗa mata buƙatar da ta kawo su wajenta. Matar ta numfasa tare da faɗin, to maganar gaskiya dai kuɗi akwai su, amma akwai wacce za a kwashe wadashin ta jibi. Sai dai idan kun yi alƙawarin za ku kawo kafin lokacin zan iya baku. Eh, insha Allah kafin lokacin mata kawo, dan gobe muke saka ran za a samu kuɗin. To shikenan, 20,000 kuka ce ko? Amma dai kun san 30 za ku dawo da su. Eh, to shikenan. Ta tashi ta shiga ɗaki ta ƙirgo musu kuɗin ta miƙa musu tare da faɗin, dan Allah ku cika alƙawari, kar ki damu insha Allah. Suka karɓa suka fito. Safiya ta haɗa mata kayan 10,000, sannan Bilkisu ta bata 2,000 kyauta, suka yi sallama ta wuce. Kafin ta isa gida sai ta kashe 2,000 ta siyi awara da madara, ta biya ta siyo kilishi sannan ta wuce. Ko da ta shiga gidan, Khadija na bakin murhu tana aiki. Ta ɗago ta kalle ta dan ita bata ma san bata nan ba. Fita kika yi? Ai gashi na dawo ko? Bilkisu ta faɗa tare da shigewa ɗaki. Khadija ta mayar da hankalinta ga aikin da take yi. Cikin ɗaki ta shiga ta koma gefen gadonta ta zauna a ƙasa. Ta buɗe ƙafafunta ta saka ledar a tsakiya. Tun kafin ta buɗe ledar, yawo har sun fara taruwa a bakinta. Ledar kilishin ta buɗe ta fara ci. Sauri sauri ta riƙa cin sa kamar wacce ke aikata wani mugun abu ba ta san a kama ta. Haka ta riƙa ci hannu baka hannu ƙwarya. Ta janye ta janyo awara. Ita ma sai ta cinye ta tas har da sa harshe ana lasar yajin da ya makale a jikin leda. Zanin gado ta janyo ta goge hannunta da shi. Ledojin kuma ta tura su ƙarƙashin gado. Ta ɗauki maganin nan tana kallo tare da yin wata arniyar dariya. Ta ce, Sadiq ka kusan shigowa hannuna. Saura ƙiris zan juya ka yanda nake so na tatike dukiyarka, ko da yake yanzu baka da komai sai dai na sa ka riƙa ciyo bashi kana kawo min na ci daɗi na. Khadija wallahi taki ta ƙare. Khadija kuwa ta gama aikinta har ta yi wanka, ta harɗe cikin wata doguwar riga. Rigar kamar roba take, duk ta kwanta a jikinta. Duk yanda ta motsa sai jikinta yayi rawa, sai kamshi take zubawa ita da ɗakinta. Abincin Bilkisu ta ɗauko ta zo ta kawo mata, ta tsaya a bakin ƙofar ta sa hannu ta ƙwanƙwasa ƙofar. Bilkisu take zaune a cikin ɗaki tana lissafa abubuwan da za ta yi, ta ji ana ƙwanƙwasa mata. Wai lafiya? Idan kika zo za ki gani ko? Khadija ta bata amsa. To na ga alkhairi, shi muke fatan gani a koda yaushe. Tana fitowa Khadija ba tare ta sake cewa komai ba, ta miƙa mata kular ta juya. Da kallo Bilkisu ta bi bayanta har ta shige ɗakinta. Ta ja tsaki ita ma ta shige nata ɗakin tare da faɗin, sai wani kuri take yi da baya, sai aka ce mata mu ma ba mu da su ne? To Allah ya sa dai kowa yana da shi, sai dai a ce na wani yafi na wani, to mu ma muna da namu ehe. Khadija ko tana komawa ɗakin ta ta ɗauko haɗin da ta yi wa kanta ta zauna tana sha. Gogon naku ko da ya dawo cin abinci, ganin Khadija a cikin wannan shigar ba ƙaramin jan hankalinsa ta yi ba. Ai kuwa ya ce ba zai koma kasuwa ba. Da ƙyar Khadija ta lallaɓa shi ya koma. Yau ma kamar jiya haka suka sha soyayyarsa san ransu. Khadija ta ce, kaga dan Allah ka daina ɗaga murya haka. Ka san fa ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan. Yace kamar ya ba mu kaɗai ba ne, akwai wanda ya isa ya hana ni yin abin da nake so a cikin gidana? Ganin kamar ransa ya ɓaci ne yasa ta ce, ka yi haƙuri ka gafarce ni, ba haka nake nufi ba. Zai sake yin magana ta yi saurin toshe masa baki da hannunta. A ɓangaren Bilkisu kuwa ko yau ma ta jiyo hayaniyarsu sai ta tashi zaune tana kitsima abubuwa da dama a ranta har bacci yayi awon gaba da ita. Washe gari bayan sun yi sallar asuba sake kwanciya suka yi. Hakan yasa ta makara wajen haɗa karin kumallo. Bilkisu ta fito ta zauna minti ɗaya biyu sai ta ja tsaki. Ganin tsakin yayi yawa ne yasa Khadija ta ɗago ta kalle ta tare da faɗin, Bilkisu lafiya kuwa? Ita ta kawo hakan. To Allah ya kyauta. Ta amsa da amin tare da sakin wata tsakin. Bilkisu Allah Allah take dare yayi, tun kafin a yi sallar magariba ta je ta yi wanka, ta kakkau da komai, ta ɗauko maganin nan nata ta shanye rabi. Ko da Sadiq ya dawo ta ji shi, Allah Allah kawai take yi ya shigo ɗakin nata. Shi kuma al'adarsa ce in dai ya dawo sai ya je ya gaida mahaifiyarsa, ya yi mata sai da safe, sannan idan ba ke ke da aiki ba zai shiga ya yi miki sai da safe. Sai da ya je ɗakin Khadija kuma ya ɗan jima a can sannan ya nufo nata ɗakin. Abinci ta kawo masa, yana gama cin ya haye gado ya yi kwanciyarsa. Tashi ta yi ta rage kayan jikinta sannan ta haura kan gadon ta kwanta a gefensa. Barci har ya fara ɗaukansa ya ji alamar mutum a bayan.
Bayansa. Juyowar da zai yi ya kai hancinsa saman gashin kanta, aiko take ya ji wani irin wari da ya doki hancin nasa. Babu shiri ya zabura ya tashi zaune. Ganin yadda ya tashi ne yasa ta biyo shi tana faɗin, "Lafiya?" Girgiza mata kai kawai yayi alamar e, dan ya ma kasa buɗe baki. Ƙara matsawa ta yi kusa da shi. Khadija kuwa tana kwance tana juyi a saman gado, bacci ya kasa ɗaukar ta. Zuwa can ta tashi zaune tare da jingina bayanta a gadon, tana tuna moments ɗinsu tare da Sadiq. Wasu hawaye masu zafi ta ji suna zubo mata. Ta yi saurin saka bayan hannunta tana gogewa tare da furta, "Sadiq yanzu ba nawa ba ne ni kaɗai, mijin mace biyu ne." Ta ƙarashe maganar da fashewa da kuka mai taɓa zuciya. Allah ka zamo gatanmu duniya da lahira. Kuka take sosai har bacci ya awon gaba da ita. Ƙara matsowa jikinsa ta yi tana tambayar lafiya, shi kuma yana girgiza mata kai alamar babu komai. Gashi kuma wannan fannin ba juriya ce da shi ba, don haka duk yanda ya so ya zille mata kasawa ya yi. A zuciyarsa yana ta hamdala da ƙara yi wa Allah godiya da ya bashi mata kamar Khadija, domin tsakanin Bilkisu da Khadija akwai bambanci mai tarin yawa. Kallonta kawai ya yi, shi dai ba ya ce yana jin haushinta ba, kuma ba zai ce yana jin farin ciki ba. Ya kalle ta ya ce, "Tashi mu je mu gyara jikinmu ko?" Ta ce, "Gaskiya sai dai da safe." Ya ce, "Da safe kuma?" Ya faɗa cikin mamaki jin furucinta da e. Kada kai kawai yayi ya tashi ya bata guri. Yana fita ta yi zumbur ta miƙe zaune. Sai yanzu ne ta tuna da wani zancen maganin da ta sha. Ta ce, "A'a, na fa sha maganin nan. To amma ban ga aikin da yayi ba. To ko dai ban sha shi yanda ya kamata ba ne, ko kuma sai gobe idan na sake amfani da shi ne zai fara aiki. Kai haka ne ma, ina ga sai an shanye gaba ɗaya zai yi aikin. Allah dai ya kai mu goben." Ta koma ta yi kwanciyar ta sai bacci. Ko da ya dawo tuni ta yi bacci, ya kwanta a gefenta, ya rintse idanuwansa. Khadijansa kawai yake tunawa. Murmushi ya riƙa sake shi kaɗai. A ƙasan zuciyarsa yana ta suburbuɗa mata ruwan albarka, a haka shi ma baccin ya gaba da shi. Washe gari Sadiq ya je masallaci, bai dawo ba sai da gari ya ɗan yi haske sannan ya shigo gidan. Ɗakin Khadija ya shiga, ba ta falo, don haka ya wuce ciki. Kwance ya ganta a saman gado tana sanye da wata rigar bacci red color, rabin cinyoyinta duka a waje. Rigar kuma mai santsin ce, duk ta kwanta a jikinta. Bai san lokacin da ya isa bakin gadon ba ya haye. Hannunsa ya ɗaura a saman cikinta yana shafawa. Cikin bacci ta ji ana taɓa ta, a hankali ta buɗe idanuwanta da ke cike tab da bacci. Dan jiya bata samu wani baccin kirki ba. Juyowa ta yi tare da sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata. Kallon idanuwanta yake yi ganin sun ɗan kumbura ya ce, "Menene ya hana ki bacci?" "Babu komai." "A'a, ki dai faɗa min," ya faɗa yana kallonta. Da gaske baccin ne ya ƙi zuwa. Ya ce, "Ko dai kin yi missing ɗina ne?" Ya faɗa tare da yin maganar a kunnenta. Dariya ta saki tare da faɗin, "Ba wani missing." Ganin yana ƙoƙarin wuce gona da iri ne yasa ta ce, "Gafa matarka can ka baro a ɗaki." "To ke kuma fa, ai ka ga ba girki na ba ne ko, please ka daina, kar mu shiga haƙƙinta." "To wani abin ne ya faru?" Ta ce, "A'a, kawai dai bacci zan yi." Sauka yayi daga saman gadon ya nufi hanyar fita. Dan maganar da ta yi masa ta ɓata masa rai matuƙa. Da kallo ta bi bayansa har ya fita. Ta ƙara gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccinta cikin kwanciyar hankali. Yana fita daga ɗakin yayi ɗakin Bilkisu. Ita ma tana nan kwance tana sharar bacci. Duk da ita ce da girki, amma aikin uwar komai bata yi ba, ta yi kwanciyarta. Falo ya dawo ya kwanta a saman kujera. Har ya kwanta ya tashi ya fito ya ɗibi ruwa ya je ya yi wanka. Ya shirya ya je ya gaida mahaifiyarsa ya fita. Ko da Bilkisu ta tashi bata gan shi ba, kuma bata ji motsinsa a gidan ba. Ta fito ta haɗa musu breakfast ta kai wa kowa nasa. Khadija yau wankan ƙananan kaya aka yi. Bilkisu da ta ga haka ita ma ta je ta yi. Dan ta lura idan Khadija ta yi irin wannan shigar Sadiq zai ta liƙe mata, shi yasa ita ma ta je ta yi. Da ta fito sai da dariya ta so kuɓucewa Khadija. Wallahi ko kaɗan kayan ba su yi mata kyau ba. Ga wasu ƙasusuwan wuya da take saki. Tana tafiya tana wani juya jiki, kuma jikin nan ya ƙi juyowa. Khadija kasa jurewa ta yi da ta ga tana tafiya, sai da ta dara tare da faɗin, "Ayi dai mu gani in tusa na hura wuta." Bilkisu ta ji ta sarai amma ta ƙyale ta. Sadiq ko da ya dawo da ya kalle ta sai da ya fashe da dariya, sai da yayi mai isarsa sannan ya ce ta cire su. Yau ma kamar jiya maganin babu aikin da yayi. Bakin ciki duk ya dame ta, musamman idan ta tuna bashin da ta karɓo. Gashi tun jiya ta yi alƙawarin za ta mayar da kuɗin amma har yanzu shiru. Gashi ba ta da ko sisi. Ta zauna a bakin ƙofar ɗakin ta yi tagumi. Muryar da ta ji ta yi sallama ne yasa sai da cikinta ya murɗa. Tashi ta yi da sauri za ta shige ɗaki. Matar ta yi saurin faɗin, "Dakata, dakata." Ta ƙaraso wajen. "Ya muka yi da ke? Eh, har gida kuka same ni kuka lulluɓe ni da baƙin bargo. Kuka yi min daɗin baki. Na ɗauki kuɗi na baku. Kuma sai da na faɗa muku uzurin da ke gare ni kuka ce za ku bayar. Tun jiya nake duba hanya amma shiru. Ashe ashe ba ku san halarci ba ko? To idan ba ku zo ba ni gani na zo. Maza maza shiga ki ɗauko min kuɗi na." Matar ta faɗa tare da miƙa mata hannunta. Susar kai Bilkisu ta fara yi tare da faɗin, "Ya haƙuri, shigo daga ciki mu yi magana, kin ji ko?" "Ke," matar ta faɗa cikin ɗaga murya. "Dubi ido na ki gani, ban da mutunci game da kuɗi. Kafin ku je ba ku tambayi ko ni wace ce ba, to wallahi babu inda Da zan je, kuɗi na kawai na sani. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki rufa min asiri mu shiga daga ciki. Ba na so kishiyar nan tawa ta san abin da ake ciki. Au, ai baki gudun abin kunya tunda har kika iya cin bashi. Ni duk ba wannan ba ma. Shin akwai kuɗin ne ko babu? Girgiza mata kai Bilkisu ta yi tare da faɗin babu su. To ai ta kwana gidan sauƙi. Ɗakin ki zan shiga na zaɓi abin kuɗi na. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji? Bata ida maganar ba matar ta ture ta ta shige cikin ɗaki. Khadija na ɗaki tana karatun Alƙur'ani ta ji hayaniyar. Tunda ta kai aya sannan ta fito. Ta tsaya bakin ƙofar ta. Duba-duba take yi ta ga bata ga abin ɗauka ba. Ta ja tsaki ta fito. Fita ta yi daga gidan Bilkisu har tana jin daɗi. Jim kaɗan sai ga ta ta dawo tare da wasu maza su su biyu a bayanta. Ɗakin ta nuna musu tare da faɗin babbar nan za ku ɗauko. Mama ce ta fito daga ɓangaren ta ta nufos tana faɗin lafiya kuwa? Mama lafiya ƙalau. Matar ta faɗa tana ci gaba da faɗin bashi na aka ciyo na zo karɓa babu kuɗi. Shi yasa zan ɗauki abin kuɗi na je na siyar na riƙe kuɗi na. Subhanallahi. Yar nan ai da kin yi haƙuri insha Allahu za a biya ki kuɗin ki. Mama kenan ina fa ganin girman ki dan Allah ki cire bakin ki a wannan maganar. To shikenan Allah ya kyauta. Fitowa suka yi da babbar kujerar ɗakin ta suka yi waje da ita, ita ma matar ta bi bayan su. Khadija da ƙarasowar ta gurin kenan ta ce haba Bilkisu menene haka? Ai wannan abun kunya ne wallahi a zo har cikin gida a ce maka mutunci akan bashi. Gidan nan baki rasa ci ba baki rasa sha ba amma wai bashi kika je kika ciyo. To ina ruwanki bakar munafuka algunguma ta ƙasa da wutar jahannama. Wa iyazu billahi mama ta faɗa tana kallon Bilkisu. Bilkisu wannan wani irin jahilci ne yake kanki kike faɗa mata waɗannan kalaman akan ta gaya miki gaskiya. Da Allah tsohuwa dakata min. Bilkisu ta faɗa cikin tsiwa tana nuna mama. Ni fa bana son katsalandan a cikin al'amarina. Waye gayyato ki cikin maganar nan? Bana son shishige ehe. Bilkisu ba dai rashin kunya zaki yi mata ba ko? Cewar Khadija tana kallanta. Ban mata rashin kunya ba. Wace ce ita? Ko dan ina auren ɗanta shikenan sai aka ce ni ma uwata ce. Ta ƙare maganar tana jan tsaki. Ni wallahi uwar miji ba uwata bace. Allah ma ya tsare wannan ta zamo uwata. Ta faɗa tare da nuna mama. Saukar mari ta ji a kumatunta ta yi saurin dafe wajen ta ɗago kanta. Khadija ce ta mare ta. Ya ishe ki haka Bilkisu. Idan kin min na ƙyale ki ba zan juri ganin kina wa mama na ƙyale ki ba. Sannan idan ke baki ɗauke ta uwa ba dubinki sun ɗauke ta uwa waɗanda suka fi ki komai. Kuma ina alfahari da ita na kasancewar ta uwar mijina kamar yadda ba zan iya ɗaga wa mahaifiyata murya ba ita ma ba zan iya ɗaga mata murya ba. Na ɗauke ta tamkar uwar da ta haife ni, ina son ta kamar yadda nake son mahaifiyata. Saboda haka zuciyata ba za ta juri ganin ana musguda mata na ƙyale ba wallahi. Mai sauraro a nan za mu dakata sai ka biyo mu a shiri na gaba.